Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuadu Umar. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. A kan wannan site akwai shirye-shirye mu, akwai kuma nambobin mu kuma da ake dakawa a kiran mu. Duk lokacin da muke shirye muka buɗe phone lines, in mutum kana da wani contribution, you welcome, za ka kira ka zo ka faɗi. Election 2023 daga Nigeria, wato Bola Ahmed Tinubu, presidential candidate na APC, ya move closer to the presidency. Sannan former Vice President Alhaji Atiku Abubakar shi kuma yana nan in the run, bai janye ba. Amma Tinubu ya buɗe wani lead. Wannan leading ya fahimtar da mu wani abu nan Qibla FM. Kamar da kuka sani, idanunmu na kallon figures nan, muna kallon abin da ake ciki, kuma wannan kuma yana cikin fieldin mu inda ake shiga cikin deren nan a yi wani bincike mai zurfi game da wannan siyasa. In kun tuna, nan kan Qibla FM mun faɗi, ni Fuad Umar na faɗi based on abin da muka gani cewa kamar first round, in aka yi wani election cikin Nigeria na first round, to zai wuya Tinubu bai ci ba. Abin da ya sa muka faɗi haka na based on wani critical fact ne, wasu abubuwan da yake yana cikin deren nan da muka gani. To wasu mutane sun shakka abin da muka faɗi nan, amma abin nan yana play out, yana play out. Amma shin Tinubu akwai yanda za a yi ya kasa cin wannan zaɓe ko dai a'a? Za mu duba yanzu nan mu auna abun, domin yadda muka ba da prediction farko nan kamar Tinubu zai ci wannan first round, in ba yi second round ba, it's over for Atiku Abubakar. Prediction nan kenan based on data nan da Fuad Umar ya bayar. Kuma nan muna discussion siyasa ne based on wato wani abin da yake research, ba na wurin shan shayi ba. Mu have a quick discussion, mu duba wani update yanzu. Duk inda kake sauraron mu a wannan lokaci, muna hope kaman kana cikin koshin lafiya. Za mu je kan wato result nan, current result yanzu nan. Sannan kuma akwai wani daren da yake mun using shi as an example for wato reference purpose, wato inda yake BBC sun gather wasu figures, current figure nan. To wannan figure nan muka gan kan screen, mun yi wani wato bayani kadan kan wannan wangan. Actually, a barin gan screen nan tun yanzu, tun yanzu gan na so in gan screen na if possible. Ya so mu ci gaba yanzu da wanda suke sauraro su gan abin da Fuad Umar zai fada on Qibla FM da kuma dalilai. Beautiful. Gashi kan screen nan muna duban inda aka compile current result as of this moment. Ga an kira result nan from kowane jihar cikin Nigeria, banda Borno da Taraba da Cross River da Ebonyi da Rivers da Imo State da Anambra da kuma Delta. Wa'anga suka saura, sauran nan duka an call. To in ka duba ta agunku kun ga map nan, wannan map nan duka yana nuna wato alama wa ya ci wurin nan. Kuma based on dominance nan ya zama wani light red ko deep blue ko light blue in kuna kallo. To inda muka ga wannan blue nan duka, unguwan da yake Bola Ahmed Tinubu ya ci kenan. Bola Ahmed Tinubu ya shiga wannan wuraren nan. Inda muka gan wato jajayen kuma yana gwada inda Alhaji Atiku Abubakar shi kuma ya ci. Inda muka gan yellow, yellow na yana gwada inda Peter Obi, wato Labour Party, inda shi ya ci. Sannan kuma other candidates nan ya gwada wani kala kamar purple, ba ku gan shi too much, amma it is there, yana wurin nan. Purple na abin da yasa bai show too much ne domin wannan, let's do something, bari mu reset, let's do something to make sure, domin Kano wurin nan dai, as you know, ko mai kagan kan abin, Kwankwaso shi win Kano na Kano State shi win. To yanzu ina Tinubu yake sai Tinubu positions inda yake sai state nan duka, muka duba state duka, Tinubu Ya dominate, kamar da na fada cikin wani rubutun da yake muka saki earlier, ya dominate, sannan kuma ya penetrate cikin arewa. Example nan mu duba shi state by state, ba mu zuwa cikin duka, amma mu duba wasu kaɗan. Nan mun buɗe, za mu danna Abia State. Muka duba Abiyan nan, gashi nan yana gwada Peter Obi shi ya ci wurin nan, ya samu 88.4%, 88.4%, ya dominate wurin nan. Alhaji Atiku Abubakar, wannan Abia State, ya samu 6.13%, 6.13%. It's tough. Bola Tinubu ya samu 2.41%. Shi da wangan APC da PDP duka, Peter Obi ya musu bulala daga Abia State nan. Yanzu mu move on, mu je Abuja. Abuja nan gashi nan. Abuja kuma kamar da muke kallo, wannan wurin kuma Peter Obi ya samu 61.23%, Abuja kenan. Sannan Bola Tinubu ya samu 19.76%. A adadin voting nan kuma Peter Obi 281,717. Second place Bola Tinubu 90,902, shi ya ba shi 19.76%. Muka tafi kuma nan mu zo Adamawa. Atiku Abubakar ya win Adamawan nan, gashi nan ya samu 57.12%. Atiku Abubakar 57.12%. Total voting da wanda record ke gwadawa ya samu 417,611 vote ya samu wurin nan. Wanda ya zo second daga Adamawan nan shine Bola Tinubu, ya samu 182,881, shi ya ba shi a total of 25.01%. Peter Obi ya kare third, ya samu 100,005,648, shi kuma abin da ya samu kenan, which is 14.45%. Gashi nan others, wasu daban kuma sun combine for 2.32%. Rabiu Kwankwaso ya samu 8,006 vote, which is 1.1% daga wato Adamawa kenan. Mu je mu duba duka. Ga wani kuma nan, Akwa Ibom, sunan nan, sunayen nan dai wasu dai sun fi kira suna dai gargajiyan na yafi ni. Akwa Ibom, ga shi nan, shi kuma wurin nan Atiku Abubakar shi ya win 38.55%, ya samu total vote 214,012, 214,012, which is 214012, ya samu 38.55%. Wanda ya zo na biyu shine wato Bola Tinubu. Tinubu ya samu 160,620, which is 22.94% Bola Tinubu ya samu. Muka je kasa, others, wasu daban kenan, wasu mutane daban su sun samu 39,978, which is 7.2%, 7.2%. Rabiu Kwankwaso ya samu 7,796, which is 1.4%. Rabiu Musa Kwankwaso kenan, Akwa Ibom kenan. Anambra yana cikin wanda ake jira ya fito. Wannan Anambra nan kuma, gaban da kuka sani, gidan Peter Obi kenan. In ya fito wurin nan, muna expect this chalk wani massive wato chunk of vote. To wurin ne bani matsala, domin muka duba nan ba kira na Peter Obi ba. In result ya zo wurin nan, ina expect kamar ya clock wuraren 80 plus percent, bai zuwa below 80%, bai zuwa below 80%. Amma mu duba Alhaji Atiku Abubakar, Adamawa, abinda shi ya yi wurin nan 57.12%, shi kuma gidan shi kenan. To wurin nan bai yi abin da Peter Obi muke gan zai yi daga inda shi yake nan ba.
Wurin nan akwai matsala wurin nan. Alhaji Atiku Abubakar, Adamawa ya let wurin nan, ya bari abu ya fita hannun shi wurin nan, domin ko da yake ya ci 57.12% as a presidential candidate, kana son ka dominate gidanka ne, domin wanda ke wancan ɓangaren gidan shi ya dominate. Ya san ya dominate na shi, ya ci naka kaɗan, kana da matsala, kana da matsala wurin nan. Peter Obi cikin Adamawan nan, gidan Alhaji Atiku Abubakar, Peter Obi ya samu 105,648, 14.45%. Awesome, strong showing by Peter Obi cikin Adamawan nan. Wannan muna kaman ya come down to zo hunt shi Alhaji Atiku Abubakar, domin Peter Obi ya prove kaman ta wannan ɓangaren da yana dominate, yana dominate. Mu je Bauchi, Bauchi State kuma Alhaji Atiku Abubakar again ya ana expect kama ya yi very well, ya samu good amount of votes wurin nan, amma ya score, ya samu 49.98%, 426,607 abin da ya samu wurin kenan. Wanda ya zo na biyu, Bola Ahmed Tinubu, 316,694, 37.1%. Rabiu Musa Kwankwaso ya zo third, ya samu 72,103, which is 8.45%. Peter Obi ya samu 27,373, 3.21%. Other candidate 1.26%. Akwai wani magana da zan jawo hankalin mutane kan abin da ya sa zai yi ma Alhaji Atiku Abubakar wuya, difficult, inda aka base kan wato declared result na INEC nan, to abin da ya sa zai kusa mishi almost impossible, not impossible but almost impossible, ya hana Bola Tinubu cin wannan mulki, which is wannan election. Akwai abin da zan yi magana kai kafin mu gama wannan wato update da kuma analysis na wannan wato result. Za mu Bayelsa, Bayelsa State, Atiku Abubakar 68,818 votes, 41.63% daga Bayelsa ya samu. Sannan Peter Obi ya samu 49,975 vote, 30.23%. Bola Tinubu shi kuma ya samu 42,572, which is 25.75%. Mun kada wani other candidate sun samu 2.07% percent of the vote. Rabiu Musa Kwankwaso daga Bayelsa ya samu 540 votes ya samu, which is 0.33%. Benue State, wurin nan kuma Bola Tinubu ya win wurin nan, ya samu 310,468 vote, which is 40.32%. Gashi nan wanda ya zo na biyu daga wannan jihar shine Peter Obi, ya samu 308,372, which is 40.04%. Shikenan. Na uku, Alhaji Atiku Abubakar ya samu 130,081, 130,081, which is 16.89%. Other candidate, wasu daban a sauran candidate nan sun samu 16,414, 16,414, 2.13%. Rabiu Musa Kwankwaso ya samu 4,740, which is 0.62%. Yanzu mu tafi Borno, yana cikin wanda za a zo a kiran na ana jira Borno shi kuma ya zo. Ga Cross River, shi kuma ana jira wurin nan. Ga Delta, shi kuma ana jira wurin nan. Ga wato Ebonyi yana cikin, ga Edo yana ciki, ga Ikiri, Ikiri na an kira wurin nan. Bola Tinubu shi ya ci wannan wurin nan, ya samu 201,494, 65.38%, ya dominate wurin nan. Na biyu, Atiku Abubakar ya samu 89,554, 29.06%. Peter Obi ya zo na uku, 11,397, 3.7%. Sauran candidate 5,462, which is 1.77%. Rabiu Musa Kwankwaso 264 vote ya samu wurin nan, which is 0.09%. Mun kusan da zan zo faɗi wani magana, wannan maganan nan in na faɗi zai wuya, zai wuya wani abu hana shi, sai da iko Allah. Zai wuya kuma chances wani abu ya hana shi na mutum is almost 0.0000%, bai da yawa, domin fact ne, wani abin da yake yana nan cikin abin almost impossible. Bari in sha wani abin zuwa mu move on. Enugu, Enugu, Peter Obi ya dominate wannan Enugu nan, ya samu 428,640 vote, which is 93.91%. 93.91% dominance performance by wato Peter Obi daga Enugu State. Enugu State ya dominate wurin da not even close. Sannan wanda ya zo na biyu shine Alhaji Atiku Abubakar, ya samu 15,740, 15,740, which is nawa? 3.45%. Sauran candidate nan su ma sun beat Tinubu wurin nan, sun samu 5,455, 1.2%. Bola Tinubu ya samu 4,000 4,772, 1.05%. Rabiu Kwankwaso ya samu 1,808, 0.4%. Gombe, ga Gombe nan, Atiku Abubakar, good delivery, ya score big wurin nan, ya samu 319,123, 62 62.57%. Bola Tinubu is the second, 146,977, 28.82%. Duk inda Atiku Abubakar ya win duka, Bola Tinubu yana keep strong. Wannan yana cikin abin da ya ja mishi matsala. In Atiku Abubakar ya win wani wuri, yana Bola Tinubu is right there, yana wurin nan. Ya cause ma Atiku Abubakar matsala. The same thing with Peter Obi. Ko da yake Peter Obi mun faɗi kamar ya ja vote Atiku tun farko. Imo State yana ciki wanda ake jira. Jigawa, Bola Tinubu shi ya ci Jigawa. Bola Tinubu ya win Jigawa, ya samu 421,390, which is 45.78%. Atiku Abubakar, second place, 386,587, 42%. Close race, close, tight within nan daga Jigawan. Rabiu Kwankwaso ya show up, ya show up, 98,234, 10.67%. Strong, ya beat Peter Obi. Peter Obi ya samu 1,889%, 0.21% wurin nan. Other candidates sun samu 1.35%, 12,431. To, ga sunan ga Kaduna. Kaduna, Atiku Abubakar yana cikin state da yake ana expect kamar ya dominate, ya dominate, amma ya turn out kamar 40% of the vote ya ci wurin nan, 554,360 ya ci wurin nan, 40.76%. Bola Tinubu ya score 399,293, 29.36%. Peter Obi, good showing, 294,494, 21.65%. Peter Obi ya step up wurin nan. Sannan ga Rabiu Kwankwaso, shi kuma ya samu good chunk, ya samu 92,969, 6.84%. Rabiu Musa Kwankwaso. Other candidates sun samu 19,037, 1 point wato 4%. Kano State, Kano State tumbin giwa, Rabiu Musa Kwankwaso ya dominate wato wannan jiharin nan. Rabiu Kwankwaso 997,279, 58.59%. Kwankwaso ya win wato Kano State, ya dominate wannan wurin nan. Bola Tinubu shi ya zo second, ya samu 517,341 ya samu, which is 30.4% Bola Tinubu. Wanda ya zo na uku, Atiku Abubakar, ya samu 131,716, shi ya ajiye shi at 7.74%. Abin da ya ci daga Kano kenan. Interesting, wannan figure ga ya affect Atiku Abubakar, domin wurin nan ka duba the difference between Atiku Abubakar da Kwankwaso, first place finisher, huge, huge. Shi da at second place Bola, huge. Kuma Kano kuma yana cikin wannan jihohin da Atiku Abubakar da zai bukace ya win wurin nan, ya win a lot of vote, sannan ya move on ya je ya make up elsewhere. Amma wurin nan 7.1 7.74%, ouch, that's not too good, that's not too good. Mu move on, mu je Katsina. Atiku Abubakar shi ya win Katsina nan 489,045, 46.19%, 489,045, 46.19%. Na biyu, Bola Ahmed Tinubu, 400, very close, 482,283, 45.56%. Almost a tie, almost a tie. Sannan kuma na uku, Rabiu Kwankwaso ya samu 69,386, 6.55%. Wanda suka biyo, other candidate, sun samu 11,583, 1.09%. Peter Obi ya samu 6,376, 0.6%. Kebbi, Atiku Abubakar ya win wurin nan 285,175, 50.97%. Na biyu, Bola Tinubu, 248,088, 44.34%. Na uku, Peter Obi, 10,682, 1.91%. Other candidate 10,539, 1.88%. Rabiu Kwankwaso 5,080, 5,038, 0.9%. We move on. Kogi State. To wurin nan kuma Bola Tinubu ya win 240,751, 52.7%. Atiku Abubakar ya zo second, shi kuma ya samu 100, 145,104, 31.77%. Peter Obi ya zo number 3, shi ya ci third, wurin ya samu 56,217, shi ya samu 12.31%. Other candidate 10,480, 2.29%. Rabiu Kwankwaso 4,238 vote, which is 0.93%. Kwara State, Bola Tinubu ya ci wurin nan, ya samu 263,572, which is 56.08%. Atiku Abubakar number 2, shi zo na biyu, 136,909, 29.13%. Other candidate su kuma sun samu 35,183, 7.49%. Peter Obi 31,166, 6.63%. Rabiu Kwankwaso 3,141, 0 point wato 67%. Lagos State, inda Peter Obi ya surprise duniya, ya score massive victory, domin Tinubu aka expect kaman ya win Lagos State na, amma shi Peter Obi ya shock the world, ya surprise duniya. Peter Obi ya win Lagos 582,454, 45.81%. Bola Tinubu 572,606, 45.04%. Very close, very close election daga wurin nan. Wow, ya yi very close. Atiku Abubakar ya samu 75,750, 5.96%. Other candidate 32,199, 2.53%. Rabiu Kwankwaso 8,442, 0.66% Lagos. Nasarawa. Nasarawan kuma Peter Obi shi ya win wurin nan. Shi ya win wurin nan. Ya samu 191,361, 35.41%. Bola Tinubu 172,922, 32%, second place kenan. Third place, Atiku Abubakar 147,093 vote, 27.22%. Other candidate sun samu 16,299, 3.02%. Rabiu Kwankwaso ya samu 12,715, 2.35% Nasarawa. Niger State, Bola Tinubu ya win wurin nan 375,183, 47.09%. Atiku Abubakar 2, shi zo na biyu, 284,898, 35.76%. Na uku, Peter Obi 80,400 400 wato 52, 10.1%. Other candidates, wasu mutane daban da suka saya, su kuma aka hada su, sun samu 34,299, 4.31%. Rabiu Kwankwaso ya samu 21,836, 2.74%. Niger State. Ogun ko Ogun, yanda suke pronounce shi locally ya yi a little different. Wannan wurin nan kuma Bola Tinubu shi ya win, ya samu 341,554, 58.88%. Na biyu, wanda ya kare na biyu shine Atiku Abubakar 123,831, 21.35%. Peter Obi, third place, 85,829,000, 14.79%. Other candidates, 26,710, 4.6%. Rabiu Kwankwaso, 2,200, 0.38%. Ondo, shi kuma Bola Tinubu ya win a wurin nan 369,924, 67.5%. Atiku Abubakar, second place, 115,464, 21.09%. Peter Obi, 44,405, which is 8.1%. Other candidate, 17,314, 3.16%. Rabiu Kwankwaso, 9,000, no, 930, 30, 930, 930 votes, which is 0.17% Rabiu Kwankwaso. Osun State, Atiku Abubakar, shi ya win wurin nan 354,366, 48.33%. Bola Tinubu, second place, 343,945, 46.91%. Peter Obi, 23,283, which is 3.18%. Other candidate, 10,896, which is 1.49%. Rabiu Kwankwaso, Rabiu Kwankwaso, 713 votes, which is 0.1% of the vote ya score wurin nan. Let's go. Oyo State, shi kuma Bola Tinubu ya win, ya samu 449,884, 55.58%. Atiku Abubakar, number two, 182,977, 22.6%. Peter Obi, 99,110, 12.24%. Other candidates, 73,419, 9.09%. Rabiu Kwankwaso, 4,095 votes, which is 0.51%. Rabiu Kwankwaso kenan. Oh, wannan abin da ya samu wannan state. One guy, is it a Plateau State? Is it updated? We don't know. Mu je kan data na Peter Obi ya wuni wurin nan 466,272, sannan kuma 42.85%. Bola Tinubu 307,195, 28.23%, second place kenan. Third place, Atiku Abubakar. Atiku Abubakar, 243,808, 22.41%. Yep, that's the figures in nan kenan da aka report. Okay, well, if we go, Rabiu Kwankwaso 8,869, 8,869, which is 0.82%. Other candidates, 62,026 vote, 5.7%. To sauran kaman guda biyar, sannan yi wani magana wanda zai nuna abin da ya sa zai zama almost impossible Atiku Abubakar ya stop Bola Ahmed Tinubu from winning this election based on abin da yake yana cikin datan mun reflect wurin nan. Anything can happen. Ubangiji ya yi abin da ya ga dama, amma in aka sai kan wannan datan nan, abin da ke cikin takardun nan, Bola Tinubu, shi mu ce yana jira ya karbi makullin presidency na Nigeria. Mun kai wurin nan yanzu nan. Bari in sha wani abu. Rivers yana cikin inda yake ana expect figures. Akwai Sokoto, Nigeria, Atiku Abubakar ya samu, shi ya win wurin nan 288,000 2, no, 679, 288679, 49.9.19%, 49.19%. Sai ga Bola Ahmed Tinubu right there with him, right there. In ka duba wurin nan, we're talking about 300, 3,000 and change vote. 3,000 and change vote ya separate Atiku da Bola Ahmed Tinubu daga Sokoto, Nigeria. In ka hada shi wannan figures da muke kallon ga, you know, we're talking Bola Tinubu 265,444, 48.64%. Peter Obi 6,568, 1.12%. Excuse me. Other candidate 4,884, 0.83%. Rabiu Kwankwaso 1,300 votes, 0.22%. Okay, let's go. Taraba, One of the states da ake jira. Yobe, we have it, Atiku Abubakar, 198,567, 52.8%. Bola Tinubu, second place, 151,459, 40.04%. Rabiu Kwankwaso, third place, 18,270, 4.83%. Other candidates, 7,695, 2.03%. Peter Obi, shi ya kare last place wurin nan daga Yobe nan, 2,406, 0.64%. Zamfara. Bola Tinubu shi ya win Zamfara. Bola Tinubu shi ya win wurin nan. Ya samu 298 wato 1,396, which is 59.33 percent. Atiku Abubakar, 193,978, which is 38.57%. The other candidates, 4,845, 0.96%. Rabiu Kwankwaso, 4,044, 0.8%. Peter Obi, 1,660, ya samu 0.33%. Beautiful. To, yanzu reset. Let's go back. Reset. Muna kallon current standing of the wato map of Nigeria da kuma sunan candidate nan da current figures. Figures da kuke kallon ga yana updated. Wasu wurin ya yi yawa fi wanganga. Yasa ku hold tight. Ni ina focus kan mapin nan da muke kallo. Wannan mapin nan, is there any way da za mu making shi a little bigger? Let's try. I'm gonna try. Let's try and see if we can make it bigger. We'll make it a little bigger. Yep, we did. We did. Good. Wannan mapin ga da muka gani, mapin Nigeria kenan. Kamar yadda kuka gani, colors da yana gwada wato parties nan. An muka duba wannan mapin ga duka suna make wannan adadin state 36 plus wato Abuja nan, federal district nan. 36 state. Dokan ƙasar Nigeria. Abin da ya sa Atiku Abubakar ke cikin tough situation, at least based on figures in the INEC suka bayar, ga dalili abin da ya sa wannan election zai mishi difficult ya win, kuma abin da ya sa zai yi ma Tinubu sauƙi ya win, kuma yake look very likely kaman wa'annan statin da suka sauran nan in aka kawo su ya kulle hanyoyin Atiku Abubakar, ya hana shi winning the presidency. Sannan kuma Bola Ahmed Tinubu ya emerge as the winner of this election. Shi dai wani abin da yake unforeseen ya sake, wani abu unforeseen ya sake. If not, ya deliver a victory to kungiyan shi, ya zama president elect. Wannan Qibla FM, as an independent wato people, muna duban abin da doka ya faɗi da abin da muke gani cikin figures. Zai yiwu kai wanda kake sauraron mu, kana da wanda kake so. Ba kare wannan election ba. INEC ita za ta pronounce wanda ya win. Amma result na kuma suna sakewa, muna kara aunawa, muna bincike. As of wannan lokacin ga, vote difference da ke tsakanin Atiku Abubakar, second place kenan, Bola Tinubu na gaban shi first place, ya cross well over a million. Wasu estimating nan Even higher. Wannan yana get tighter for Atiku Abubakar, domin in ka duba wato kan mapin nan wanda muke duba da zu, ina yake mapin? Ya gudu, shi ya dawo mun gani. E, shi dai mapin ya dawo mun gani da yake yadda suka compile abin nan, it's educative, yana making shi easier mu explain wasu abubuwa. Yana making shi a lot easier. Shi sa waɗanda kuke tare da mu, ku bear with us, ya so mu try mu reposition abin a gani, ya so mu yi wani quick explanation, sannan mu sallama da mutan duniya, kowa a jira abin da INEC za ta wato fada. Wannan abin da za ta fadan kuma zai zamo final, final kenan. Wannan ko ka ki ka so, in ta faɗi, in ba ka so, ya kamata ka te court, ka je ka contest wannan abin nan daga court, which will be the right thing to do democratically. Shi ne zai zamo the right thing to do. Amma in ba wannan ba, muna hope, muna wish for peace and wato Nigeria, Allah ba ta zaman lafiya kuma ta stay peaceful. Ta stay peaceful shine addu'armu da muke yi. Shi yasa wannan shanin siyasa shi da haƙuri. Nigeria gari ne da yake tana da very important. Mutanen Nigeria su san ba suna da kasa ɗaya mai suna Nigeria. An suka bata shi, to ba any other Nigeria. Su yi haƙuri, su bari process na ya play out, ya play out. In ana ji kuma a keep calm, ya so a ci gaba. Shine abin da muke fata. Ga abin da ya sa zai yi ma Atiku Abubakar wuya ya ci wannan zaɓe, kuma zai yi ma Tinubu sauƙi ya win. Dokan ƙasar Najeriya, abin da dokan ya aje, ya ce kafin ka zamo shugaban ƙasar Najeriya, ka win majority of the vote, bi ma'ana kuri'un da za ka samu ya fi na kowane dan takara, shine na farko. Na biyu kuma, jihar wato 36 da ke cikin ƙasar Najeriya, wai ka score 25% of the vote in at least 24 states. Ka score at least 25%, a quarter kenan, in at least wato 24 states. A quarter of the vote ya kamata ka score. As of this moment in da muke magana, an declare results banda wasu few places da kuke kallon kan mapin nan. In ka duba wannan criterion nan, Atiku Abubakar yana bayan Tinubu by over a million votes, yana bayan shi. Number one kenan. Na biyu, Atiku Abubakar ya manage ya score 25% nan in just around 18 states. Estimating da muka yi bincike mu kenan, Cable FM, 18 state, goma sha wato takwas, wurin nan ne ya samu ya meet wannan 25% markin nan. Sauran wuraren duka bai meet ba. Kana baya over 1 million vote, kuma leading na karuwa. Sa'annan kuma stronghold ka inda ake expect kamar ka samu massive amount of vote, an ko call wurare na, an kikira wannan wuraren na, yana cikin headache Atiku Abubakar. On the other hand, Tinubu na da over 1 million vote lead, sa'annan kuma ya meet wannan 20 wato 5% in at least 24 states, ya meet kuma ya wuce. Tinubu, wato current estimate in Cable FM, ya meet wannan criterion nan, yana da 26 states So far wanda aka declare wanda yake ya wuce, ya meet wannan 25% or more. Based on wannan criterion nan, in wani bai change ba, leading shi ya maintain, shi Tinubu kenan, leading shi ya maintain bayan an kira wannan state da suka saura da muka yi maganin shi, shine Borno, Taraba, Cross River, Ebonyi, Rivers, wato Imo, Anambra da Delta. So far suna cikin waɗanda yake mun gan kan ba kira ba, da kowanne da yake ya saura. Bayan an kira su, she zamana Atiku Abubakar bai make up over 1 million vote ya close gap nan ba. Sannan kuma ya make 18 states nan. Bola Ahmed Tinubu ya become the next president-elect of the Federal Republic of Nigeria. The chances of that happening yana da huge, yana da huge. A cikin wato experience na Fuadu Umar da binciken da nake yi na siyasa da abin da ya gano siyasa cikin ƙasar mu America da kuma abin da yake mun tattara a Cable FM, muka duduba cikin deren da kyau, muka yi bincike, muka yi magana tun farko kafin a fara election daga Nigeria. Na yi bayani, na yi bayani, na yi bayani, na ba da dalilai abin da ya sa wannan situation zai faru. An waye gari kuma gashi na yana faruwa. In dai na faɗi, na ce in dai an yi election first round daga Nigeria, to Bola Ahmed Tinubu shi zai ci. Amma in aka tafi second round, ba zai ci ba. To Bola Ahmed Tinubu yana look as though ya kulle anyan second round nan unofficially, amma zai take wani miracle a je second round nan, miracle. Domin abin da ya sa na ce ba zuwa second round, zan nanata kuma, dokan ƙasar Nigeria wai kafin a zaɓe ka shugaban kasa, na farko ya kamata ka ci kuru'unka ya fi na sauran yan takarar duka, kai ka fi samun kuru'u ya fi kowa, na farko kenan. Na biyu, jihohin ƙasar Najeriya guda guda 36 nan, ya kamata ka yi me? Ya kamata ka ci kowane 10, 25% na bari ma mutane su gan saukin maganan nan. Kowane jihar 24, 24 kenan, 24, kowane jihar 24 cikin Najeriya kenan, cikin 36 nan, cikin su 24 nan, kowane kuriya za a jefa ka ci 25%. In aka jefa kowane 10, kowane 100 ka ci 25, kowane 100 ka ci 25, in ji dokan nan kenan, 25 cikin kowane 100 vote. In dubu kuma ne, to ya kamata ka ci 250 cikin kowane 1000, shine 25% nan. Ka yi shi cikin at least 24 states. Tinubu ya wuce wannan 24 nan. Current estimate kamar da muka faɗi, current estimate kamar da muka faɗi Cable FM, yana 26 states, Atiku na 18 states. Banda yana 26 nan, Tinubu kuma ya build over 1 million votes. Sauran jihohin da aka sauran nan kuma inda za ta fi Borno. Borno nan, Atiku 2019 da aka yi election wurin nan, abin da ya samu wurin nan 7.8% kawai ya samu, 7.8% ya samu wurin nan. Yeah, what is the chances? What are the chances kaman ka move from 7.8% ka karɓi almost 90% of the vote over there? The chances is not there. I don't see it based on bincike da muka Cable FM. Ya take wani strong miracle, amma the chances of that happening, it's almost very, very realistic. Muka zo Taraba, wannan duka state ne da yake ba Atiku ne strong hold, ba stronghold ne Atiku ba ne. Cross River, Ebonyi, Rivers, Imo, Anambra, Delta, wanga wurare na duka Peter Obi Ya score massive victory wurin nan. Ba wuri ne da yake Atiku zai je na samu 80%, wato 70%, 68%. Ba wuri ne da zai je na samu irin wannan vote ba ne. In dai ka fahimce wa'annan jihohi, ka ga yadda suke siyasansu, ka je ka duba datan da yake wato takarar da aka yi na baya, ka gane kaman wato in kana cikin camp Alhaji Atiku Abubakar, gaskiya state da suka sauran nan ya take a miracle. Amma kana cikin campin Bola Ahmed Tinubu, kana in good shape, kana in good shape. Based on wannan abin nan, yana look more likely kaman APC candidate Bola Ahmed Tinubu ya yi almost impossible tsakanin Atiku da Peter Obi su beating shi win wannan presidency. Sai dai zamana kaman INEC ta zo ta ce ta wani kuskure, ta sake, ko dai an ce wani abu ya faru, ko kotu ta sa hannu cikin ta yi abin da ta ga dama. Amma in dai wannan abubuwan ba su faru ba, aka ci gaba, INEC ta ci gaba tana ba da declaration based on abin da ta ba na figures nan da kuma resulting da ya sauran da zai fito na Bola Ahmed Tinubu yana jira ne karbi makullin presidency na. Shi ne abin da yake mun gani, shi ne abin da yake mun gani, kuma data ne da yake bincike yake nuna wannan abin nan. Cikin ƙasar mu America, ina tunawa wani lokaci haka aka yi Barack Obama da zai run shugabanci, haka muka yi bincike tun kafin a zo a declare shi, muka nuna kaman in aka ci gaba da abin da muka gani da binciken da muka yi, to ga yanda lamarin zai kasance. Kuma gaskiya ne, Obama shi je ahead, je win, kamar yadda Kibla FM muka faɗi. Sannan kuma da ya zo kuma Donald Trump, shi kuma haka nan ne, lokacin da wasu suka ce wanka da shi, haka kuma da muka yi bincike, muka duba cikin shanin da kyau, bincike mu da kuma fahimtar mu na shanin siyasa ya nuna muna karara kaman ba gama wannan zaɓen nan ba. Trump ya zo win first one. Da aka komo da Trump second re-election shi, haka nan ne wasu suka ce kamar wuya ce Joe Biden wai ba za ka da shi. Amma da Cable FM muka duba abin, muka bincike mu da kyau, muka disagree, muka ce a'a, sam, Joe Biden shi zai ci wannan zaɓe na, domin wannan lokacin na inda sauran kuri'un za su fito mun san wurin da mu yi bincike wurin da suka zo kuma sai suka tabbatar abin da Cable FM muka faɗi shi aka kasance, an zaɓe Joe Biden as the president of the United States. To haka nan ne wannan bincike mu da muke yin da datan nan ya nuna kaman based on yanda abu ke saye yanzu ga, based on yanda yake saye yanzu ga, da inda aka declare, da abin da dokan kasa ya nuna minimum da kake buƙata ka zama shugaban kasa, da abin da Atiku ya samu, the difference of voting da ke tsakanin Atiku da Tinubu, the number of states da Atiku ya meet wannan 25% criterion nan compared to number of what wannan minimum, wato minimum criterion da shi Tinubu ya meet, Bola Ahmed Tinubu yana look more and more likely, kamar prediction da Cable FM muka barin nan, haka nan za a kare wannan election, za a electing shi the president elect of the Federal Republic of Nigeria. Duk wanda yake kana cikin wannan, kana da interest cikin wannan election, in kai dan Nigeria ne, kana ka jefa kuri'a ma wani candidate ne, muna rokanka duk abin da INEC za ta fada officially a bidoka, a bidoka. Don abin da yake mun faɗi na prediction, INEC ita ke da final say, ita za ta yi ce kaman ga abin da ta gather. Bayan ta faɗi wannan abin nan an kare, banda ita babu wanda ke da iko ya declare wani winner ko wato loser cikin wannan election daga Nigeria. Shi sa abin da muka bayar na prediction na ra'ayinmu cikin bincikenmu da yake muna ƙoƙari ne masu sauraron mu ta faɗi musu gaskiya, mu ta bincike muna faɗi musu gaskiya. Sai sa nan Cable FM muna faɗi maka gaskiyan magana tun kafin abin ya faru, based on wato bincikenmu da kuma datan da muke tankadewa.
Shi yasa in ya faru, in bai go away ba, stay calm, stay blessed. Until the next presentation, suna na Fuad Umar. Ina hope dukanku ku have a good night. Muna wish Nigeria well. Muna rokan mutane Nigeria, muna tunatar da su Nigeria nan pride ne, ba na Nigeria kawai ba, ba na West Africa kawai ba, ba na Africa kawai ba, ba na wato kai, ba na bakin mutum kawai ba, na duniya gaba ɗai. Duk wanda yake kasan Nigeria, kasan kaman either direct or indirectly, dole ne ka wish Nigeria well. Kamar ni kan ga dole ne kaina in wish Nigeria well, kuma ina wish Nigeria well. Ina hope dukanku ku have a good night. Mun dawo mu ci gaba with more updates da kuma analysis on Qibla FM. Na ce muku salam.